Daga ƙawaye ne na ringa fuskanta abu. Na wasu ma suna ce min 'yar wahala lokacin da na fara. Yani da nake da degree internationally, kuma na zo na bige da koya ɗinki da koya saƙa, da maimakon irin su ringa su gani ni maybe ina irin su NITDA ɗin nan da NNCC da sauran abubuwa dai.
Martaba FM mun danno jihar Kano domin fara ayyukanmu gadan-gadan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook.
Amma sunana Hauwa Abdulwahab Mustapha. An haife ni a ƙaramar hukumar Ungogo a mazaɓar Tudun Fulani. Na yi karatuna na primary school a Tudun Fulani Special Primary School. Daga nan na je Hope Group of School Tudun Bojuwa. Na gama nan na yi karatuna na addini a makarantar Ɗaiba da kuma Nurul Bayan da ke Tudun Fulani. Daga nan na je Informatics Institute Kazaure, inda na karanta diploma, international diploma and international advanced diploma in computing. So daga nan kuma Allah da ikonsa na samu dama na je International University of East Africa, Kampala, Uganda, inda na karanta Information Technology. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Akwai cibiyarmu mai suna Fahmida Foundation da kuma Fahmida Vocational Training and Multi-Business Enterprises, wanda a wannan cibiya muke koyar da mata da matasa sana'o'i don dogaro da kai. Sana'o'in sun haɗar da kamar irin su ɗinki, takalma da jakunkuna, interior decoration, makeup, baking, beadwork, yadda ake kiwon kaji a zamanance, kiwon dabbobi, kiwon kifi da dai sauransu, kwamfuta da dai sauran abubuwa haka.
Kamar kun ɗauki tsawon wane lokaci kuna wannan aikin?
Gaskiya mun ɗauki shekara za ta kai 7 muna wannan aikin.
Ana wannan aikin. Za ki iya ƙididdige ko ki ba mu ƙiyasin adadin mutanen da suka samu horo a ƙarƙashin ku?
Na'am. Gaskiya ba ni da alƙaluma a kaina, domin magana ake ta dubunnan mata da matasan jihar Kano da ma wasu kamar maƙotan jihohi haka.
Amma akwai wasu mutane da kike alfahari da su waɗanda suka samu horo a gurinku kuma suka tsira daga cikin ƙangin rayuwa?
Gaskiya da yawa. Muna da su kuma muna alfahari da hakan. Alhamdulillah muna jin daɗi sosai. Mutane da yawa kamar duk inda muka yi program muna bibiyan su shekara ɗaya baya haka ko watanni zuwa shekara. Muna bibiya muna ganin yawanci percentage mafi yawa wa'inda sun maida abin sana'a, kuma sannan daga wannan abin suke samun wasu abubuwa ma da suke dogaro da kansu, suke yi ma 'ya'yayensu, suke taimakon al'umma ma daban-daban.
So kamar haka me ya ja hankalinki shiga wannan aiki?
Gaskiya abin da ya ja hankali na abubuwa ne da ɗan dama. Na farko dai shine matsalar matashi ko matashiya ta gama karatu, sai ka ga an gama karatu an je har matakin jami'a, an gama jami'a kuma an dawo kawai mutum ba abin da yake sai daga an taɓa shi sai ce shi mai digiri ne. Sannan kuma yana zaune baya komai, rana na yi zai tabbacinsa har ƙarfe nawa sannan ya taso ya zo ya kafa benci a kwanan layinsu. Duk motar da ta wuce ana hirarta, duk wanda ta wuce da sauransu, kana masa magana sai ya ce shi mai digiri ne. While kuma ba abin da zai iya amfanar wa kansa, sai dai kowane lokaci ya ringa faɗan shi mai digiri ne, shi mai digiri ne. Da kuma waɗansu su kuma ƙasa digiri ɗin kenan. Akwai su kuma mata wanda su ne ma ginshiƙi gaskiya jigon jawo hankali na, domin su ake tafiya a bari a gidaje. Mai gida ya tafi kasuwa ko wurin aiki ya bar mace da yara, wani lokacin sai ka ga abin da ake ba su baya wadatarwa. To sai muka ga me zai hana mu ce matan nan ku zo Mu koya muku wasu abubuwa yanda mace in an bata ₦10, ita kuma tana da hanyar da za ta samar wa da kanta ₦5. Wata ma in Allah ya albarkaci abin da take samu, sai ta samu ₦20 ma a rana. So gaskiya wannan shi ya jawo hankalina sosai. Na ga ina da son in ba da gudummawata a garina jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya wajen taimakon matasa a rage zaman banza, a samu abin yi don mu daɗa samun zaman lafiya a jihar mu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Cikin wannan aiki akwai wasu nasarori da za ki iya tunawa waɗanda kika cimma su?
Eh, gaskiya na cimma nasarori da dama. Nasarorin kuwa kamar mun sha ɗibar matasa suna zama haka ba sa komai, mu koyar da su musamman irin sana'o'i kamar irin su takalmi da jakunkuna ɗin nan haka. Mu koya musu takalmi da jaka, sai ka ga yadda suke riƙe sana'a su zaman da ita, su mata fashion, su yi waye, sai ka gansu sun samu abubuwan yi. Wani yaron sai ya ce maka ya koma makaranta a dalilin wannan sana'a saboda yana samun abin da zai biya kuɗin mota, ya ɗan kashe ya yi wasu abubuwa daban. Sai ka ga mace ta zo ta ce mun fitar da ita daga ƙangin da take ciki na gashi da tana zaman banza, yanzu kuma gashi tana taimakon yaranta. Mai yiwuwa tana da marayu ne, sai ka ga tana da marayu biyar, yanzu ta samu daman da ta iya kai biyu a cikin makaranta. To gaskiya wannan nasarar mu ce, muna wa Allah godiya sosai.
Na san duk abu baya rasa ƙalubale haka. Akwai wasu ƙalubale da aka fuskanta?
Na'am, mun samu ƙalubale a farawanmu lokacin da muka fara wannan abu. Quite alright, bayan dawowata daga makaranta, kamar yadda na faɗa a farko, na dawo daga Uganda karatu, to sai na gani ma maimakon to kullum ina ta applying shiru, ina applying government, in applying private organizations, shiru ba labari dai. So kawai sai na ga bari na yi amfani da ilimin da na samu a can ya zama na zo na fara wannan abu. To lokacin da na zo na fara wannan, domin na yi entrepreneurship a can, kuma can practical muke yi gaskiya. Kaga na yi information technology, amma a can na yi harkar su irin cosmetology ɗin na irin su man shafawa, Izel, ga su nan dai abubuwa sama da kala 20. Na yi su a can. So sai na ga bayan da kwamfuta kuma dama wannan practically ne, na gaya maka course ɗina information technology. So bayan wannan sai na zo na ce bari na fara. To da na fara abin sai na fara shi locally haka. Lokacin da na fara gaskiya kafin society ya karɓa na ɗan sha wahala. Dan bana manta lokacin da na fara na ringa bi har gida gida a unguwarmu. Ina sanar da su masu yara 'yan mata, masu maza matasa, ku zo mu yi wani abu, gashi kyauta zan yi musu abin. Amma haka nake janyo su in ja biyar yau, a haka a haka a haka har ya zama sai wane ya gaya wane, wane ya gaya wannan, before you know kuma sai waje ya zo ya cika. Har da muna Tudun Fulani muka fito ya zama na mun centers ɗin ma sun watsu da yawa.
Wato kuna da cibiyoyin da yawa ma kenan.
Eh, gaskiya abin da mukan yi shine muna shiga local government haka, musamman ƙauyuka inda abubuwa bai cika kai musu ɗin nan ba haka. Mu je mu gaya musu ku fito ga wani abu da muka kawo muku, sai kaga kuma ana ta karɓa har ya kasance kuma tunda yanzu zamani ne na social media da media kala kala, muna ta watsa abubuwan musu kuma mutane gaskiya suna neman mu sosai.
To amma kasancewar ki mace kika ɗauko wannan gwagwarmayar, ba a samu wani ƙalubale ko daga gida ko 'yan uwa ko abokai ko ƙawaye su dinga cewa bai kamata ki ba?
Eh, gaskiya na samu goyon baya sosai ne daga 'yan uwana, musamman mahaifiyata da 'yan uwana sun nuna min abu ne mai kyau haka, sai dai daga ƙawaye ne na ringa fuskanta abu. Dan wasu ma suna ce min 'yar wahala lokacin da na fara. Ya ni da nake da degree internationally kuma na zo na ɓige da koya ɗinki da koya saƙa, da maimakon irin su ringa su gani ni maybe ina irin su NITDA ɗin nan da NNCC da sauran abubuwa dai, sai gashi kuma sun ganni na ɓige wani lokacin da kwarashi, wani lokacin da keken ɗinki, wani lokacin da injin saƙa, wani lokacin da bead. To gaskiya da haka muka fara.
Yanzu sai gashi kin zama hamshakiyar mai kuɗi.
A'a, ban zama hamshakiyar mai kuɗi ba, kawai dai alhamdulillah.
A ciki dai nakan ɗan samu abin da zan ɗan yi wa kaina har in ɗan kyautata wa wasu daga 'yan uwa, maƙota da dai wanda yake da buƙata wanda bata fi ƙarfina ba haka gaskiya. Kuma su ma kansu yanzu ƙawayen nawa kuma na zama musu abin alfahari. Kamar yadda ka faɗa, muna haɗuwa da su sai a riga ai ku manya ne, ku hajiyoyi ne. While kuma ba haka ba ne, kawai dai muna ƙoƙari muna taimakon society ne kawai.
Wane buri kike so ki cimma?
Burin da nake so na cimma a rayuwata, gaskiya ina son in zama matashiya ta farko a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya wadda na yi fice wajen taimakon mata da matasa wajen rage zaman banza da ba su abubuwan yi. Domin ni duk inda na yi program na ga ya ɗore, mutane sun ɗauka suna yi, wannan abin yana bani farin ciki. Gaskiya ina so in zama mashahuriya a wannan ɓangaren. Wannan shine fatana, in ga matasa da mata suna walwala, an samu abin yi. Ina so in cire wa matasa tunanin su yi karatu don su samu aikin gwamnati. Ina so in ba su kwatance da kaina ana yin karatu ne don a san makaman rayuwa me za a yi. Wannan shine.
Wani abu da na manta ban tambaye ki ba shine shekarunki.
To ai an riga an wuce su a baya, mu sa shi next.
To shekarun fa?
Duka mu sa shi next.
Ai wani zai so ya ji cewa gashi shekarunki kaza amma baki tsaya ko da ƙananan shekaru ko manya amma haka kike yi.
Eh, amma kawai kana ganin ka san ina cikin shekaru na matashiyar mace.
Irin 50, 60.
Sai dai a same ni tsakiyar 20 something to 30 something haka. Ina wannan ranging ɗin a tsakiya.
To an ba mu sata amsa kenan mu masu kallo su canka.
Domin yes, masu kallo wannan filin ku ne.
To sani ba ko akwai wani abu da kike so idan kin samu wannan damar za ki faɗa.
Eh, gaskiya ne. Abin da nake so idan Allah ya bani dama irin haka wadda dubbai ko miliyoyin jama'a suna ji na kuma suna kallo na, gwamnati, ɗaiɗaikun mutane, malamai, organizations, foundations haka shine. Dan Allah a ci gaba da taimakawa mutane wanda suka fito za su taimaki al'umma irin haka, a ba mu support don mu ci gaba da jin daɗin ɗaukar ragamar abubuwan da muke yi. Wannan shine fatana da nake so, musamman gwamnatoci haka suna da dama irin su 'yan majalisu, ciyamomi da sauransu. Mutum zai iya ɗaukan nauyin program a yi na mutum 1000 ma a lokaci ɗaya kuma ya raba musu abubuwan amfani. Musamman idan ka ɗauka za ka ga kawai mutum zai empowerment kawai ya zo ya tara mata ya raba musu kekunan ɗinki kuma bai koya musu ɗinki ba. Sai ka ga ga inda ake raban keken daban, ga masu siyan keken a waje. Amma in ka koya wa mace wannan ko ka koya wa matashi, ka koya masa ya ɗinki, dama yana ta addu'ar Allah ya bashi abin da zai to kana gamawa ka bashi wannan, ina mai tabbatar maka ka waiwaye shi wata 6 ko shekara ɗaya, in sha Allahu za ka sha mamaki.